Masu mu, barkan mu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku yi subscribing channel ɗinmu idan ba ku subscribing ba tun a baya kenan. Idan kuma har ku yi subscribing, kar ku manta ku taɓa ƙararrawar sanarwa, ku kuma yi like ɗin bidiyon mu. Mun gode. 'Yan sanda sun cafke sojoji biyu da wasu mutane uku sakamakon yi wa mai POS fashi da makami. Rundunar 'yan sanda a jihar ta Borno ta cafke wasu mutane biyar da suka haɗa da sojoji biyu bisa zargin fashi da makami da kuma kisan kai. Kwamishinan 'yan sanda na jihar, Abdu Umar, ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na ƙasa wato NAN a yau Laraba a Maiduguri cewa waɗanda ake zargi sun yi wa wani mai shafin POS, Yusuf Usman, fashi a kasuwar 'yan waya ta Bulunkutu a ranar 6 ga watan Fabrairu na shekara ta 2022, wato wannan shekara kenan. A cewar sa, a yayin fashin waɗanda ake zargi sun kashe wani mutum tare da raunata wani mutum daban. Ya ce jami'an 'yan sanda sun cafke mutum uku da suka haɗa da Mustapha Lawan mai lakabin Bakura ɗan tawaye, Abubakar Muhammad mai lakabin Bro Shaggy da kuma wani Umar Ibrahim, duk dai a cikin waɗanda ake zargi da wannan al'amari. Turƙashi. To kuma dai menene, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah kuma ya shiri zukatanmu da wannan al'amura da suke faruwa a wannan ƙasa na rashin tsaro, na fashi da makami da sauran wasu al'amura kuma wanda suke ba su da daɗin ji. A ƙarshe dai kar ku manta ku danna mana subscribe, ku kuma taɓa ƙararrawar sanarwa a wannan channel ɗin tamu mai albarka idan ba ku subscribing ba kenan tun a baya. Idan kuma kun subscribing, kar ku manta ku danna mana like, ku share bidiyon mu, domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa na tura muku bidiyo su suka danganci al'amura irin wannan na yau da gobe. Mun gode.